Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Isra'ila, akan wato umarnin da wato sojojin suka bayar zuwa ga ƙasar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi.
Sojojin Isra'ila sun faɗa a yau Lahadi cewa za su dakatar da faɗa a yankuna uku na Zirin Gaza a matsayin wani mataki na rage tsananin halin jin kai da ake ciki. Sojojin sun ce za su dakatar da ayyuka a Mawasi da Deir al-Balah da cikin birnin Gaza daga ƙarfe 10 na safe zuwa 8 na dare agogon yankin a kowace rana, har sai an bayar da wani sabon umarni. A cikin wata sanarwa, sojojin sun ce za su bayyana hanyoyi da za a bi domin taimakawa ƙungiyoyin agaji wajen isar da abinci da sauran kayan tallafi ga jama'a a faɗin Gaza. Sojojin sun kuma ce ba sa faɗa a waɗannan yankuna, amma an samu tashin hankali da hare-hare a dukkansu a cikin 'yan makonnin nan da suka gabata. Thailand da Cambodia sun gwabza faɗa karo na huɗu a yau Lahadi, duk da cewa ɓangarorin biyu sun ce sun shirya tattauna tsagaita wuta bayan wani matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka da dare. Waɗannan makwabta, waɗanda su ne wuraren yawon buɗe ido ga miliyoyin baƙin ƙasashen waje, sun faɗa rikici mafi muni cikin shekaru da dama. Lamarin ya samo asali ne kan takaddamar kan wata ko kuma kan takaddama kan wata iyaka tsakanin ƙasashen biyu, inda akalla mutane 33 suka mutu, fiye da 200,000 kuma suka rasa matsugunansu. Dukkan ɓangarorin dai sun bayyana cewa suna da niyyar fara tattaunawa don kawo ƙarshen fada bayan Trump ya tuntuɓi firaministocin biyu da yamma a ranar Asabar, kuma ya ce sun amince su gana da juna don warware matsalar. Amma ƙasashen sun sake kai wa juna sabbin hare-haren atilari da safiyar yau Lahadi a kusa da wasu tsoffin wuraren tarihi da ake gardama kansu. Aƙalla mutum shida sun mutu a wani turmutsutsi da ya auku a wani shahararren wurin bauta na mabiya addinin Hindu a arewacin Indiya. Hukumomin yankin sun sanar a yau Lahadi cewa akwai mutane da dama da suka jikkata sakamakon fitar ɗango da masu neman tabarruki suka yi a wajen bautan a yau. Lamarin ya faru ne a birnin Haridwar, inda ake yawan zuwa bauta, bayan wani layin wutar lantarki mai ƙarfin gaske ya faɗo a kan wata hanya kusa da wurin bautan. Lamarin ya jefa masu ibada da dama cikin firgici, inda mutane suka riƙa neman tsira da rayukansu. Wani babban jami'in gwamnati a jihar Uttarakhand, Vinay Shankar Pandey, ya tabbatar da mutuwar mutane shida, ya kuma ce masu ibadar sun fara guje-guje don tsira bayan faruwar al'amarin. Jami'an yankin sun ce dubban masu ibada ne suka taru a wajen da ke kan tsaunin, wanda ya shahara wajen karɓar bakuncin masu ibada na Hindu, musamman ma a ƙarshen mako da kuma ranakun bukukuwa. To, daga DW Hausa kuke shan waɗannan labaran. Wata haɗaka ƙarƙashin jagorancin dakarun karta kwanan RSF ta bayyana sunayen mambobin wata sabuwar gwamnati a wani mataki da rundunar sojin ƙasar da ta kasance abokiyar hamayyarta ta bayyana a ko kuma ta bayyana adawa da shi. Bangarorin biyu sun kwashe watanni 27 suna gwabza yaƙi tsakaninsu, kuma ana ganin wannan matakin na iya ƙara raba kan ƙasar. Jagoran RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo aka sanar a matsayin shugaban majalisar shugaban ƙasa, yayin da aka naɗa Abdulaziz Alhilu a matsayin mataimakinsa a majalisar da ke ɗauke da mutane 15. Abdulaziz dai shine shugaban ƙungiyar SPLM-N, ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin 'yan tawaye a ƙasar ta Sudan. Har ila yau an naɗa Muhammad Hassan Altaishi, ɗan siyasa farar hula, a matsayin Prime Minister. Sannan aka bayyana sunayen gwamnoni na jihohi a wani taron manema labarai da aka gudanar a Nyala, birni mafi girma a yankin Darfur wanda RSF ke da rinjaye a cikinsa.
Najeriya ta lashe kofin ƙwallon ƙafa na matan Afirka karo na 10 bayan ta doke Maroko da ci 3-2 a ranar Asabar a birnin Rabat na Morocco. Wannan nasarar dai ta baiwa ƙasar zama mafi yawan lashe gasar ta ƙwallon ƙafa ta mata a nahiyar Afirka. Esther Okonko da Folashade Ijamilushi su ne suka jagoranci dawo da ƙwallo a filin Stade Olympique na Rabat kafin Jennifer Echegini, wadda aka saka daga baya, ta jefa ƙwallo na uku da ya bai wa ƙasar nasara a minti na 88. Kyaftin ɗin Morocco Ghizlane Chebbak da Sana Mosedi sun zura ƙwallaye a farkon rabin lokaci, inda suka ba ƙungiyarsu ƙwarin gwiwar lashe kofin, to amma sai lamarin ya sauya. Najeriya ta mamaye wasan daga nan gaba, inda ta riƙa samun dama daga bugun kusurwa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wata sanarwa ya taya 'yan matan murnar wannan nasarar, inda ya ce hakan ya nuna irin ƙoƙarin da ko kuma ƙoƙari da jajircewa ne na 'yan Najeriya. Domin sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin mu je ga sharhunan bayan labarai, bari mu ji yadda 'yan Najeriya ke murna kan nasarar da ƙasar ta samu a gasar ƙwallon ƙafa ta matan Afirka ta WAFCON. Ƙungiyar Super Falcons ɗin ta Najeriya ta yi nasarar ɗaukar kofin ƙasashen nahiyar Afirka na mata a karo na 10 bayan da ta samu nasara a kan mai masaukin baƙi Morocco da ci 3-2. Wakilinmu na Bauchi Aliyu Muhammad Waziri ya tattaro mana martanin magoya bayan ƙungiyar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun da farkon wasan da Kamaru ta shiga gaban Najeriya, inda kafin a je hutun rabin lokaci ta mata ruwan kwallaye biyu a ragarta. Lamarin da ya sanyaya gwiwar jama'a da dama, har ma suke ganin ba lallai su kai ga samun nasara ba a wasan. Don ko kafin a dawo hutun rabin lokaci, galibin 'yan kallo a cikin ɗaya daga cikin gidajen kallo a cikin birnin Bauchin Najeriya sun cika rigar su iska don gudun kada su tashi ga dare ga rashin nasara. Sai dai wasu kalilan sun yi ta maza har kuma nasarar ta samu akan idonsu, kamar yadda Bashir Abdullahi Elbash ya bayyana yadda ya ji.
Gaskiya zo min da mamaki, saboda ba mu ma yi tsammanin za mu iya karawa da su har mu yi nasara ba. Mazan mu ma na Super Eagles muna samun dambaruwa tsakaninmu da mazan su.
Wannan wasa ya zama tamkar ɗaukar fansa ce ga ƙungiyar matar Najeriya ta Super Falcons biyo bayan rashin nasarar da ta samu a kan Morocco a shekarar 2022, inda ƙasar Morocco ta yi waje da ita a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙasashen Afirka. Usman Musa Murya ya bayyana yadda ya samu kansa yayin da ya shiga kallon wannan wasa da ya kira a matsayin mai matuƙar muhimmanci.
Na je shi ne da ɗarɗar. Kasancewan babban ƙasa ne, ko da maza ne ma an zami mat da su akan samu ƙalubale sosai, wanda mat ne wasa ne na mace ne da ciki sai abin da ta haifa. A gaskiya na matukan farin ciki kasancewar nasara da muka samu.
Wannan nasara dai ta nuna cewa Super Falcons ta ci gaba da zama a matsayinta ta jagaba a fagen ƙwallon ƙafa a Afirka. Domin kuwa babu wata ƙasa da ta kai ta yawan lashe gasar cin kofin ƙasashen Afirka ɓangaren mata. Shi yasa ma Shamsiya Isa ta ce tun ba yanzu ba babu wata tawaga ko ta maza ko ta mata da take zuwa kallon su hankali kwance kamar ita Super Falcons, saboda a cewarta tunda ta fara bibiyar su har yau ba su taɓa bata kunya ba, sai dai kawai idan rashin nasara ya zo, wanda wannan kuma dama haka al'adar wasa da ma rayuwa take.
Don tun farkon fara wasan nan da ƙwarin gwiwa na fara kallonta, na bibiye shi yadda ya kamata. Kasancewar Najeriya ta yi nasara a kan ɗaya daga cikin ƙasashe masu ɗaukar nauyin gasan babban abin alfahari ne don Najeriya. Kaga ta fita a ce ta taka leda. Kuma ni a tunanina yadda muka fara wasan nan za mu je har ƙarshe mu lashe gasan nan. Duk da haka ba mu sare ba.
'Yar wasan Najeriya Rashidat Ajibade ita ta lashe kyautar gwarzuwar 'yar wasan da tafi kowace a wannan gasa, yayin da mai tsaron raga ta Najeriya kuwa Chiamaka Nnadozie ta zama mai tsaron raga da tafi kowace. Bayan zama zakara a Afirka kuma yanzu hankalin tawagar ta Falcons za ta koma ne ga gasar cin kofin duniya domin nan ma ta dasa ɗan ba, kasancewar shine abin da ya gagare ta zuwa yanzu. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da Abdullahi Mamman Amadu.
To masu sauraro, a cikin shirin za ku ji cewa hukumar zaɓe a ƙasar Kamaru ta yi fatali da takarar madugun 'yan adawar ƙasar Maurice Kamto. Muna tafe da tarihin Harry Bert, wani bajamushe ɗan mulkin mallaka da ya da zango a jihar Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Akwai wasu ƙarin rahotanni ciki har da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka da kuma rahotonmu na musamman. Sai ku kasance tare da ni Abdullahi Mamman Amadu da zan jagoranci wannan shiri na wannan lokaci.
Tuma da labarinmu ya yi kallabin shirin da wannan labari daga ƙasar Kamaru, inda hukumar zaɓen ƙasar Kamaru mai zaman kanta ta fitar da sunayen 'yan takara 13 da ta ce sun cancanci tsayawa takara daga cikin 'yan takara aƙalla 83 da suka aje takardunsu. To amma sai dai daga cikin 'yan takarar da hukumar ta sahalewa tsayawa takara a zaɓen na watan Oktoba da ke tafe, babu madugun 'yan adawar ƙasar Maurice Kamto na jam'iyyar MRC, wani ake hasashen zai fafata da shugaba Paul Biya mai shekaru 92 da kuma ke kankare ga mulki tsawon shekaru 43. To amma sai dai wasu su daga cikin 'yan takarar 'yan adawa sun samu sahalewar hukumar. Daga birnin Yawunde ga wakilinmu Zakari Sadu.
'Yan takara 13 da hukumar zaɓen ƙasar Kamaru ta fitar, babu sunan madugun 'yan adawa Maurice Kamto, wanda ya fito na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na 2018. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce waɗanda aka fitar da sunayen nasu an yi la'akari ne da cikakkun bayanai da suka samu daga jam'iyyun siyasar su. Wasu daga cikin 'yan takara da aka fitar da sunayensu sun haɗa da shugaba mai barin gado Paul Biya, shugaban jam'iyyar RDPC, da Issa Tchiroma Bakary na SNC, da Cabral Libii na PSRN, da Akere Muna da jam'iyyar United da tsayar da shi, da Joshua Osih na SDF, da Bello Mai Gari na UNDP, sai kuma Hermine Patricia Tamaino Damjoya na Union Democratique du Cameroun, UDC.